Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, ga wani bidiyo nan zan ɗora muku, sai ku saurare shi daga farko zuwa ƙarshe. Wannan naku ne Gayen Libya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Annabi gabaki ɗaya. Wala ɗan Nijar wala ɗan Najeriya, ban ɗauke kowa ba domin a gurguje nake kuma hankalina a tashe yake. Idan kai Bahaushe ne kai ko kuma idan kai ɗan Nijar ne, ina son ka kallama wa Balarabanka san me nake faɗa, domin ba zan iya ma tsayawa in zake in muku da Larabci yanda kowa zai fahimta ba. Idan ne da Hausa, jama'a da yawa za su gani, za su amfana a rayuwa, kuma ceton rai ne, ceton rayuka ne, saboda mazan nan 'yan Nijar gabaiki ɗaya kamar suna abu ba a cikin hayyacinsu ba. Yawancin yara yaran nan mazan nan 'yan Nijar suna zuwa suna bin matanmu 'yan Najeriya, kuma rabinmu muna da ciwon sida, marasa lafiya ne, muna da HIV rabinmu. Don haka don Allah hukumar Libya, don Allah da wannan kaman da kuke na ba gaira ba dalili, da kwashe mu ma kuka je kuka killace mu, aka yi mana gwaji, kowace wacce bata da lafiya a aika ta gida, wacce take da lafiya a sake ta kai. In ma duk za a kawo jirgi i kwashe mu gabai ki ɗaya, kwashe mu karanka ta kaf, a mai da mu ko a mota ne a watsa mu a kai mu gida, saboda kashe jama'ar ya isa haka. Ana ta kashe masa, ana ta kashe jama'a, ku kuma kuna zuwa kuna kama haka kawai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wala a ƙasar nan ɗaiɗai ku ne matar da za ta ɗauko hannu ta ce mara lafiya ce ita. Ana nan ana da yaɗa, kun baro 'ya'yanku, kun baro matayenku a Nijar, ku koma ku je ku yaɗa musu masifa, su ma su zo su mutu. Mun san komai 'yan Najeriya, shi isa ba ku ga muna wannan bargadar ba. Tausayin ku nake 'yan Nijar, saboda ku ne kuke zuwa kuke ba da jini 50 kuke bin mata. Dole ku ɗauko masifa, jini 10, jini 20, ku gansu lukui lukui, kitima kitima, he wata ya ƙare, wata ya taho ƙarshe, an tafi shan magani gida, an shawo an dawo.
Yawwa, masha Allah, 'yan uwa, kun dai ji bidiyon nan na Hasina ko daga farko zuwa ƙarshe. Kenan 'yan uwa, ku ci gaba da tagizan tsuliyoyinku cikin wandunanku. Na rantse da girman Allah, ko kamin ta yi maganan nan an sha faɗa. 'Yan uwa, a zan kulawa, a zan kulawa. Shi ganin mace ba hauka ne ba. Akwai wata mace wadda an ka faɗa mana ta kai amfani, ina ganin ta kai haɗa maza wajen, ina ganin sun hi namiji 10 ko sha wani abu. Na rantse da girman Allah, kuma tana nan yariyar tan tana ci gaba da buro ubarta cikin garin ga. Na abu ne dai wani lokaci harakokin da ba su shahe ka ba bai kamata ka fito ka yi magana a kansu, amma tun da ta kai yanzu hakan ga, na rantse da Allah za mu fara hirkar da matan nan one by one. Akwai ta yariyar nan tana nan cikin garin ga tana ta haɗa samari, ku kuma samari kun kasa ganewa, ta gamo wanga, ta gamo wanga, wannan ya dadura, wannan ya dadura, ku yi makaninku anniya. Insha Allah, bisalam, in kunne dai ya ji jiki.